Domin ya shafe ni in yi wa matalauta bishara. Ya aiko ni in yi shelar saki ga ɗaurarru, in kuma buɗe wa makafi ido, in ‘yantar da waɗanda aka danne su, in sanar da lokacin Ubangiji ya yi na ceton mutanensa.
Yesu ya taɓa mutane, har da mata wanda cuta ta cinye ana ganin su marasa tsarki ne. Ya warkar da su, ya koyar da yara, maza da mata, attajirai da matalauta, mai adalci da mai zunubi, yana maido da martabarsu, yana nuna girman tausayinsa. Ya warkar da mutane, yana fidda aljanu, ya kwance maza da mata da yara daga hannun Shaiɗan. Wannan ya nuna ikonsa kan mugunta da kowane irin ruhu. Yesu ya maido yara mata da maza da rai, yana da iko har bisa mutuwa, ko da shike Shaiɗan da mugayen ruhohi na ganin sun yi nasara da suka kafa Yesu kan gicciye. Yesu ya tashi daga matattu, ya yi nasara kan dukan ikokin Iblis da mutuwa.
To shi ne Almasihun?
Mhm.
Almasihun da aka alkawarta ne kawai zai iya yin abin al'ajibin da Yesu ya yi.
Sai dai wanda yake da tausayi da kuma iko, kuma amintacce kamar Yesu kaɗai ya cancanci a bautawa. A lokacin da Allah ya halicci duniya, ya yi namiji da mace su zauna da shi su kuma yi farin ciki. Wannan ne shirinsa. Amma ba mu gaskanta shi ba, kuma mun ƙi bin dokarsa. Wannan abin kunyar ya raba mu da Allah, ya kuma ɓata zumuncin macen da namijin. Mu ma kuma mun ci gaba da wannan rashin biyayyar. Nassi ya ce, ba wanda bai taɓa yin zunubi ba, sakamakon zunubin nan mutuwa ce, da kuma rabuwa da Allah. Amma Allah bai gamsu da mu ci gaba da rabuwa da shi da kuma ƙaunarsa ba, rayuwa cikin tsoro da kuma kunya. Kamar yadda Allah ya ba da rago a madadin ɗan Ibrahim, haka nan Allah ya aiko Yesu ya mutu a madadinmu. Rayuwar Yesu, mutuwarsa da tashinsa sun maido da zumunta tsakanin Allah da duk masu juyowa su bi shi. Wannan dangantakar ta kusa da Allah Maɗaukaki ba za ta ƙare ba ko da mun mutu. Ɗan fashin nan da ke kan gicciye da yake mutuwa ya gaskanta Yesu. Yesu ya yi masa alkawari cewa, yau za ka kasance tare da ni a aljanna. Waɗanda suka ba da gaskiya ga Yesu za su tserewa hukunci na har abada, su kuma zauna tare da Allah har abada.
Ta ya?
Ta wurin binsa da bangaskiya.
Amma ta ya zai karɓe ni?
Ya karɓi Maryamu da ni.
Ta ya zan sani?
Gaskanta shi, roƙe shi, yi magana da shi. Allah Ubana na sama, kai mai tsarki da adalci ne, na gode kana ƙaunata, na yi maka zunubi. Na gode da ka aiko da Almasihu Yesu, ya kawar da la'anar kunya da zunubi. Na gode da ya mutu a madadina. Ina so in bi mai cetona rayayye. Na gode don ka yafe mani, ka kuma karɓe ni. Amin.
Amin. Amin. Na gode. Na gode.
Yesu ya ce, Tumakina na jin muryata, na san su, suna kuma bi na. Ya san ki Rifkatu, kuma yana ƙaunarki.
Wannan farkon dangantaka ce ta har abada, mai ƙaruwa, muna ƙara saninsa, muna ƙara gaskanta shi.
Muna girma ta wurin yin biyayya da shi.
Ta addu'a gare shi da bangaskiya.
Da kuma hulɗa da mabiyansa.
Muna faɗa wa wasu labarinsa, muna riƙe da abin da Yesu ya ce.
Allah ya albarkace ku ya tsare ku. An mallaka mini dukan iko a sama da ƙasa. Don haka sai ku je, ku almajirtar da dukan al'ummai, kuna yi masu baftisma a cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki, kuna koya masu su kiyaye dukan abin da na umarce ku. Gashi kuwa ina tare da ku kulliyomin har zuwa matuƙar zamani.